Haifar da alheri a Bauchi.
Ta wace fuska?
Ta fuskar taimakon gudunmuwan matan aure, a ba su jari, yara yan fawa ɗin da a ƙarƙashin ta yake. Za ka ga cewa money trader duk a ƙarƙashin ta yake. Menene duk wani abu na ci gaba.
Ana cewa kuɗin da ake bayarwa bai taka kara karya ba zai.
Bai taka kara ya karya ba. PDP shekara 16, ka gaya min abin da ta taɓa yi. Ba a taɓa mulkin demokuraɗiyya wannan mutane suka ji daɗinsa ake ba duk wani mutum idan dai ka ciki sai shugaba Muhammadu Buhari. Kuɗin da shugaba Muhammadu Buhari ya fitar akan wannan harkar gina 'ya'yan talakawa ai ba su da iyaka a ƙasar nan. Don haka To shikenan, kuɗi na al'umma, ruwa ya taho daga kwari ya koma kwari, me kake so?
Kuɗin na al'umma ne.
Kaga Buhari ba ɗan kama karya bane, baya cin haram, baya karya, baya yaudara. To haka ita ma Sadiya ta riƙe amana dama. Kuma in da ka san mahaifiyarta, ita ma dama mace ce da take da ƙungiyoyi na marayu da kuma mutane waɗanda yake ba su da me ake cewa, irin mutanen da ba su da galihu.
Da galihu.
Yauwa, to babarta abin da take kenan, ai yar gado ce. Kuma mahaifiyar tana nan dare kullum, ita aikin bautar ta talaka. Don haka a wajen mahaifiyarta ta koya, babanta ma haka yake. Don haka Sadiya, bari in gaya ma, duk abin da ta ce za ta yi, wallahi za ta yi shi, domin jaruma ce kuma mace ce mai kamar maza.
An yi ta gani.
Duk gumin da muka yi, na gaya ma, a cikin ANP, a cikin wannan, a'a, ANPP.
APC.
Ai tun muna ANPP muke tare da ita.
To, tun lokacin tana buga.
Tun lokacin muke siyasa da ita, lokacin ofis ɗin Buhari na yaƙin neman zaɓe yana gana su tire, muke tare da ita. Sannan muka zo muka kafa CPC, ta zama national treasurer. Sadiya ai gogaggiya ce a siyasa, gogaggiya ce a mu'amala. Shi yasa ba abin da yake bata tsoro na game da siyasa.